Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce kuɗaɗen sata da ta kwato sun kai dala biliyan 1. Gwamnonin PDP na kudu sun yanke shawarar goyon bayan Atiku. Haka kuma 'yan bindiga a Zamfara sun sace mutane sun kuma ce da sabbin kuɗin da za a biya fansa. A ɓangaren labarin ƙetare kuma, hukumar lafiya ta duniya ta ce an samu koma baya a rigakafin ƙyanda. Sai kuma a fagen wasanni, inda Belgium ta riƙe mutuncinta ta hanyar cin Canada da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a gasar cin kofin duniya da ke gudana a ƙasar Qatar. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. A ranar Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi jamhuriyar Nijar domin halartar taron kolin ƙasashen Afirka da kuma ƙaddamar da wani littafi da aka wallafa akan shugabancinsa. A wata sanarwa da mataimakin shi na musamman kan kafofin yada labarai Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce shugaba Buhari zai bar ƙasa Najeriya a ranar Alhamis domin halartar taron koli na ƙasashen Afirka kan bunƙasa masana'antu da tattalin arziki. Gabanin fara taron kolin, shugaba Buhari zai halarci taron ƙaddamar da littafin da Farfesa John Paden na Jami'ar George Mason da ke Amurka ya wallafa mai taken Muhammadu Buhari: The Challenges of Leadership in Nigeria, wato kalubalen shugabancin Najeriya da shugaba Muhammadu Buhari ya fuskanta. Haka kuma shugaban zai halarci taro na musamman kan yarjejeniyar kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen Afirka. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta gano tare da kwato dala biliyan 1 da aka sace sakamakon bincikar kuɗin sata da gwamnatin mulkin shugaba Buhari ke yi tun farkon hawarsa mulki har zuwa yanzu. Ministan Shari'a na ƙasa Abubakar Malami ne ya bayyana hakan ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan kammala taron majalisar zartarwa ta tarayya da ake gudanarwa mako-mako wanda shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranta. Malami ya tabbatar da cewa kuɗin da aka kwato an zuba su a fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasar nan, ciki har da shirin da gwamnati take yi na yaƙi da talauci. Haka kuma ministan ya bayyana damuwar gwamnati kan cushe a kasafin kuɗi, inda ya ce hakan abin takaici ne, ya kuma ƙara da cewa za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin magance hakan. Gwamnonin jam'iyyar PDP na shiyar kudu maso kudancin Najeriya sun gana a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, a ranar Laraba, inda suka yanke shawarin goyon bayan ɗan takarar jam'iyyarsu Atiku Abubakar da abokin tafiyarsa Ifeanyi Okowa. Gwamnonin da aka hanga sun halarci taron sun hada da Godwin Obaseki na Edo, Ifeanyi Okowa na Delta, Udom Emmanuel na Akwa Ibom da mai masaukin baki Douye Diri na jihar Bayelsa. Sai dai manema labarai sun fahimci cewa gwamnan Nyesom Wike na jihar Rivers bai halarci taron ba, kuma hakan ba zai rasa nasaba da takun sakar da ake yi da shi a jam'iyyar ta PDP ba. Wike dai na jagorantar tawagar gwamnoni G5 da suka nuna fushinsu kan haɗa ɗan takarar shugaban ƙasa da kuma shugaban jam'iyya na ƙasa duk a 'yan arewa. Da yake hira da 'yan jarida bayan kammala taron, gwamna Obaseki na Edo ya ce sun zauna ne domin nuna goyon bayansu ga tikitin Atiku da Okowa yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023. Ya ƙara da cewa sun zaɓi haɗuwa a Bayelsa ne domin jajantawa takwaransu wanda jihar sa ta sha fama da ibtila'in ambaliyar ruwa a baya-bayan nan. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun ɗauke mutane huɗu a jihar Zamfara, daga ciki akwai wani bawan Allah da mace da kuma yara guda biyu. Rahotanni sun ce wannan lamari ya auku ne a garin Kolo da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun ƙi karɓar kuɗin fansan da aka kai musu na miliyoyin nairori, sun nemi a aiko musu da sabbin kuɗin da bankin CBN ya buga. Wani mazaunin yankin da abin ya faru, Muhammad Ibrahim, ya ce 'yan bindigan sun rage kuɗin fansan da suka lafta daga naira miliyan 10 zuwa naira miliyan 5. Muhammad Ibrahim ya faɗi wa manema labarai cewa mutanen garin na Kolo suna ta ƙoƙarin haɗa kuɗin da za a biya domin iya ceto ran waɗannan mutane, amma sai 'yan ta'addan suka sake aiko musu saƙon cewa ba fa za su karɓi tsoffin kuɗaɗe ba. Sun ce za su ci gaba da riƙe mutanen da suka tsare a hannunsu har zuwa lokacin da za a fitar da sabbin kuɗin da aka buga a watan Disamba.
An nemi kwamishinan rundunar 'yan sanda na Zamfara domin cin ta bakinsa, amma ba a dace ba, kamar yadda hakan ta faru ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Dosara. Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya kuma tsohon dogarin marigayi shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Sani Abacha ya yi gargaɗin cewa ana shigo da makamai da ƙwayoyi zuwa cikin ƙasar nan don yin amfani da su a lokacin zaɓen shekarar 2023. Al-Mustapha, wanda ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar Action Alliance, ya ce ba a sani ba ko ana shigo da makaman ne don a ƙara ƙarfafa yaƙar ta'addanci ko kuma an shigo da su ne don wata manufa ta siyasa. Dan takarar, wanda ya sanar da hakan a wani taron tattaunawa da jaridar Platinum Post ta shirya a birnin Abuja, ya shawarci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka dace domin daƙile shigo da makamai cikin ƙasar nan kafin a fara gudanar da zaɓukan shekarar 2023. Tsohon sojan ya ce jami'an tsaro sun san abubuwan da ke faruwa, inda ya jero wasu tambayoyi da ya ce ya kamata a yi nazari sosai a kansu. Kamar yadda yake cewa abin tambayar ita ce, ga wa ake shigo da waɗannan makamai? Me yasa abin ya ƙaru? Su wane ne masu sayan makaman? Wane ne masu aiko da su? Shin 'yan siyasa ne? Mecece manufarsu? Ko za a iya shirya zaɓe? An fara samun matsala tsakanin 'yan takara, jam'iyyun siyasa da magoya baya ne? Abin tambayar ita ce, wane ne ke aiko da makaman nan? Za a ƙarfafa 'yan ta'adda masu tada zaune tsaye ne ko kuwa harkar dabar siyasa ce? Dan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar AA ya kuma yi zargin cewa wasu miyagu sun sace arzikin ƙasa suna laɓewa da sunan 'yan bindiga. To kuma a ɓangaren labarin ƙeta ne, a sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO a turance kuma a taƙaice da cibiyar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar Amurka sun ce an samu koma baya a rigakafin cutar ƙyanda. A rahoton na ranar Laraba, sanarwar ta ƙara da cewa samar da yara miliyan 40 ba su da cikakken rigakafin su ba a shekarar da ta gabata, bisa tafiyar hawainiya da rigakafin ke fuskanta tun bayan ɓullar cutar corona a duniya. Yanzu haka dai hukumar ta WHO ta ce miliyoyin yara ne ke fuskantar barazanar kamuwa da cutar a shekara ta 2021, sama da yara miliyan 9 ne cutar ta kama su, yayin da ta yi sanadiyar rayuka kusan 130,000 a faɗin duniya. Masana kimiyya sun ce akwai buƙatar yin rigakafi ga akalla kaso 95 cikin 100 na al'umma da cutar ke wa barazana a wani mataki na daƙile yaɗuwar cutar da ke bazuwa tsakanin mu'amala mutum da mutum ko ma shaƙa ta iska. A cewar rahotanni, mafi akasari cutar ƙyanda ta fi yin illa ga yara a nahiyar Afirka da kuma ƙasashen yankin Asiya. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Belgium ta yi aiki tukuru wajen kare martabarta, inda ta ci Kanada ƙwallo ɗaya mai ban haushi da kuma riƙe wasan a haka har aka tashi a wasan gasar cin kofin duniya da suka fafata a ranar Laraba. Kanada ce ta mamaye akasarin wasan na rukunin fa, sai dai ta yi ta baras da damarmakin saka ƙwallaye a raga, musamman a lokacin da ta samu bugun daga kai sai mai tsaron raga. Alphonsus Davies ya buga, amma mai tsaron raga Thibaut Courtois ya hana shiga. Yayin wasan na jiya, Courtois ya kafa tarihi inda ya tare bugun fenalti a cikin wasa ƙarƙashin gasar ta cin kofin duniya, wanda rabon da a yi irin haka tun shekarar 1966 lokacin da Ingila ta lashe gasar, wanda ke nuna cewa a cikin shekarar nan kadai mai tsaron ragar ya yi nasarar tara fanariti har biyar cikin tara da aka buga masa. Haka zalika, Courtois ne mai tsaron ragan ɗaya tilo da ya halarci gasar cin kofin duniya har sau uku a jere, wato a shekarar 2014 da 2018 da kuma yanzu shekarar 2022. To kuma iyakar labaran namu kenan, amma kafin ne salama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntarmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma Suleiman Hassan wanda shine ya tace labaran namu na yau, sai ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.